To jama'a, komai farko zai ƙarshe. Kwana na zo ƙarshe a ɗakin ɗalibai, wato student apartment. Bayan da suka ce na maza mazan tattara kayana na wanke musu ɗakin su na fice na basu nan, shine na fara aiki. Wasu abubuwan zan zubar da su kamar ku gani nan, apple ne da sauran abubuwa, wasu kuma na ɗauke su ne gaba da su. Kamar gani na riga da na wanke ƙasa a can sama, kuma ga kayan da zan je na zubar da kuma takalman da zan je na zubar. Sun yawa, ba zan iya ɗaukan su ba, dole zubar da su zan yi. Nan take na fara wanke carpet, nan take na fara ware takalman da nake so da kuma wanda bana so in je na zubar da su. To gashi na ga har na gama ware wanda nake so, na gama ɗiban wanda bana so zan je na zubar da su, na nufi hanyar fita. Wannan shine mashin da nake fama wanke carpet da shi. Kusan sai an wanke carpet ka yi musu fenti tukunna zaka fita daga ɗakin su. Kun ganin duk kaca kaca, wayyo Allah na, gashi na zo wajen zubarwa. Wannan wajen da kuke gani ba zubar da kaya ake ba a je a kona su ba, a'a, su ake kaiwa a je a sayo da mutane a matsayin kayan gwanjo. Kun gani, zubar da su a gyara. To idan ka tsinci takalmi na a kayan gwanjon ka, karka ce ka sani. Kun ga wajen nan ba wai bola bace, kayan gwanjo ake zuwa sai da su. Na ci gaba da goge carpet ina, kafin ka ce mene gashi na har na fara carpet ya fita kalkal. Nan ga yadda na toilet din, yadda kuka kasan nashi ya fita. Na gama da wanke toilet, ga nan kuna gani na can wajen, sai kuma kayan mayuka da kayan sabulai da sauran abubuwa da suke kan mirror. Ga kuma nan ina fenti. Wallahi ban taɓa fenti a rayuwata ba sai a wannan karin. Gashi nan kuna gani, sai ka fente musu ɗakin su kunna ka fita. Ya kuga ɗakin na gama da shi tas. Omo, haka nake gaskiya zan ci kuɗi a wanki da guga. Idan baka wanke ba, su baka kuɗin ka ba. Daman kafin ka shiga ɗaki sai ka ba su advance wanda ake kira da deposit, wanda idan ka tashi fita ka balla musu abubuwa su kwasa a cikin kuɗin da ka ba su. Bye bye ɗaki na, I will miss you.